Ba za mu yanke hukunci ba har sai mun ji ta bakin matarka Adam A. Zango. Jaruma Maryam Waziru ta samu juna biyu, ta sa ɗanta suna Fadil. Rarara ya ƙaryata sarkin waƙa kan maganar miliyan 150 da motar miliyan 80. Ango ya yi wasa da maciji a ranar aurensa, a cikin jama'a ya rataya wa amaryarsa. Wani yaro ya ƙera mota ƙirar dab ta ɗaukar man fetur daga kudu zuwa arewa, ya rubuta sunan Aliko Dangote. Kacaniyar rikicin rabuwar auren jarumi Adam A. Zango tana ci gaba da ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta, musamman kafar sada zumuntan nan ta TikTok, inda 'yan TikTok ɗin suka yi barazanar cewa ba fa za su yanke wa Adam A. Zango hukunci ba har sai sun ji ta bakin matar tasa, wato Safiya Chalawa. Sun ce ko alƙali ne baya yanke hukunci da hujjar ɓangare ɗaya har sai an ji ta ɗaya ɓangaren, saboda haka za su ɗauki abin da Adam A. Zangon ya zo ya faɗa musu a matsayin sarransa ko kuma shaci faɗi. Hakan ya biyo bayan cece-kucen da aka dinga yi ne, inda a baya-bayan nan kuka ji cewa mawaƙi Lilin Baba shi ma ya yi rubutu ya ce matarsa Ummi Rahab ta tsallake rijiya da baya, inda hakan ma ya ɗau hankalin jama'a sosai, inda aka dinga cece-kuce tun daga kafar sada zumunta ta Twitter har izuwa TikTok, inda shi Lilin Baban da ƙarshe dai ya bayyana cewa shi fa waccan magana ba ya yi ta ne da Adam A. Zango ba, ya yi ta ne domin matarsa ta kusa faɗawa tarkon masu damfara. Don haka da ta tsallake rijiya da baya, ta tsallake wancan tarkon na masu damfara, shine dalilin da yasa ya yi rubutun a shafinsa na Twitter. Wannan rigima ta Adam A. Zango da matarsa Safiya Chalawa an fara ta ne tun satin da ya gabata. Don haka jaruman TikTok, musamman ma waɗanda suke shura, sun ce ba fa za su ɗauki maganar Adam Zango da muhimmanci ba har sai Safiya Chalawa ta zo ta bayyana nata ra'ayin ko kuma ta bayyana abin da ya faru, sannan za su auna magana a sikeli sannan su yi musu hukunci. Domin kuwa ai ba a yin hukunci da abin da ɓangare ɗaya suka faɗa. To wannan rigima dai an kwana biyu ba a yi rigimar da ta ɗau hankali a kafafen sada zumunta ba, inda ba za mu iya kira ta da rigima ba, sai dai sha'anin aure ne na mashahurin mutum. Idan kuwa aka ce sha'anin aure na mashahurin mutum, dole ne zai ɗau hankali tun daga lokacin da aka shirya ɗaukar auren har zuwa lokacin da auren zai ƙare. Wannan kenan. Muna addu'a dai mu a nan ɓangaren na cewa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya taƙaita kuma ya kawo sauƙin abin. A nan kuma shahararren mawaƙin siyasan nan Alhaji Dauda Kahutu Rarara ne ya ƙaryata mawaƙi Naziru Ahmad Sarkin Waƙa, inda ya ce Naziru Ahmad ya ɗauka fa a shirin Labarina yake, saboda haka in ba a shirin Labarina ba, sai zai ambaci wannan kuɗi har kimanin naira miliyan 150 cewa da mota ta naira miliyan 80 an mai tayi ya ƙi amsa. Ai ko wanda ke kare muradunsa a takarar shugaban ƙasa da gwamna aka ba su wannan kuɗin, ba za a ƙara ganin su a filin kamfen ba, cewar Rararan. Hakan ya biyo bayan furucin da sarkin waƙan ya yi cewar akwai 'yan takarkarin da suka zo suka ba shi kuɗi har naira miliyan 150 da mota ta naira miliyan 80 don ya bar tafiyar Atiku. Amma ya nuna musu ba zai iya hakan ba domin shi mutum ne mai ra'ayi, inda daga bisani shi mawaƙi Rarara ya ce tabbas hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, musamman ma kai da kake mawaƙi a baka kuɗi har naira miliyan 150 da mota ta naira miliyan 80 ka ce ba za ka amsa ba. To ko wanda kake kare muradan nasa da ɗan takarar gwamna, ɗan takarar shugaban ƙasa suka ga wannan kuɗi, ba fa za a ƙara ganin su a filin kamfen ba, cewar mawaƙi Rarara. Hakan ya biyo cece-kucen da ake yi a kan Naziru Sarkin Waƙan. Wasu suna ganin Sarkin Waƙan a arzikin da Allah ya mai zai iya yin biris da waɗancan kuɗaɗen domin ya samu fiyensu da ninkinsu a baya. Don haka don an mai wata tayin naira miliyan 150 ba fa za ta ruɗe shi ba. Shi kuma Rararan ya ƙaryata hakan, kuma wasu suna ganin cewa tunda Rararan ya ƙaryata hakan, hakan zai iya zama gaskiya, domin kuwa shi Rararan ai ya fi Naziru Sarkin Waƙa samun kuɗi a fuskar waƙa. To wannan rigima dai ta manya ce, kuma mu ƙanana ƙanana sai dai mu kalli abin, ko kuma in ce mu 'yan jarida idan aka yi za mu ɗauka ne mu wallafa shi domin mu sanar da mutane abin da duniya take ciki. Wannan kenan. To wannan rigima ta Naziru Sarkin Waƙa da Rarara ba za mu kira ta rigima ba, sai dai mu ce musayar kalma, inda wannan yake ganin zai iya yi, wannan kuma yake ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuɗi maƙudai irin haka har naira miliyan 150 da mota ta naira miliyan 80. Rarara ya bayyana cewa ko shi da ya shahara a fannin waƙa ba fa zai iya tsallake wannan tayi ba. Wannan kenan.
Tsohuwar jaruma kuma shahararriya a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Maryam Waziri, wacce aka fi sani da Laila a shirin Labarina na Malam Aminu Saira, ta samu ƙaruwa ta ɗa namiji a gidan aurenta. Jarumar dai ta yi aure ne bayan da ta yi shahara a fim ɗin Labarina, inda duniya ta ɗauka cewa Maryam Waziri ta zama jaruma wacce ta fita zakka a shekarar da aka fara haska fim ɗin Labarina. Yanzu dai haka wannan jaruma ta riga da ta haihu, ta samu ɗa namiji, inda aka sa wa ɗan nata suna Fadil. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya raya Fadil, kamar yadda sauran jarumai na masana'antar shirya fina-finai suka dinga yi mata fatan alkhairi, wasu suna yi mata tagomashi, musamman ma a kamfaninta na Saira Movie, inda nan suka dinga yi mata addu'o'i da fatan nasara, da fatan Allah ya ƙara kawo zuri'a ta gari da kuma zaunar da ita a gidan aurenta. Mu ma a nan ɓangaren da ku masu saurare muna so mu taru mu rangaɗa mata wannan addu'a. Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya raya Fadil kuma ya kawo zuri'a ta gari, ya ƙara dawamar da zaunannen zaman lafiya a cikin gidanta. Amin. Wani ango ya yi abin bajinta da kuma abin da ake kira ɗan gado sai ɗan gado a ranar bikinsa. Angon dai bayan an gama shagalin ɗaura aure an shigo gidansu amarya domin a gaida iyayenta, a ɗau hotuna da amarya. Angon kawai sai ya fito da zankaɗeɗiyar maciji a hannunsa, domin shi sana'ar gidansu ce kama maciji, domin dama can suna sana'ar, inda a cikin taron aka kawo mai maciji ya rataya wa amarya, shi ma ya rataya, inda mutane suka dinga fatan nasara kuma suna fatan Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya bada zaman lafiya. Wasu kuma suna ganin hakan bai dace ba, domin a cikin taron jama'a bai kamata a dinga fitar da maciji ba, domin shi tsautsayi ba shi da rana. Wasu kuma suna ganin cewa wannan ango ya zo da salo domin ya bayyanar da shi wane ne, domin haka amarya ta zauna da shirinta, a kowane lokaci za ta iya ganin maciji a ƙasan filanta, don haka kar ta tsorata. Wani kuma ya yi furucin cewa lallai ango ya yi bajinta, domin kuwa ya nuna wa iyayen amarya cewa shi fa mai sana'a ne, don haka zai riƙe su da mutunci. To ni ma dai a nan ina ganin rashin dacewa, domin taron jama'a ba za a iya fitar da maciji ba, domin ko da macijin baya sari, baya suka, baya tsartuwa, ya kamata a ce an kiyaye, domin wani ganinsa kaɗai zai iya sa ya suma, musamman ma iyayenmu mata. Wannan ango muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya bada zaman lafiya. Sannan muna gargaɗin ango, ko da za a ƙaro mace ta biyu, kar a ƙara zuwa a yi irin wannan ganganci. Wani yaro ɗan kimanin shekara 13 a jihar Kano ya ƙera mota ƙirar DAF wacce take jigilar man fetur daga kudu zuwa arewa, inda ya bayyana sunan shahararren kamfanin nan wato na rarraba man fetur, wato kamfanin Aliko. Yaron dai a ɗan asalin jihar Kano ya ƙera wannan mota ne a cikin wannan sati, inda motar ya sa mata inji da fitilu da komai dai yanda kuke gani dai gashi nan mota ce ta sha ƙira. Yaron dai mai fikira ya samu tagomashi sosai daga mai kamfanin Aliko. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ƙara basira, sannan gwamnati ta dinga duba irin wannan yara masu fasaha, musamman ma masu kuɗi, kamar dai wannan yaro da shi mai kamfanin Aliko ya nuna jin daɗinsa akan abin da yaron ya yi. Wannan lamari ya afku ne a nan birnin Kano, inda mutane suka dinga tofa albarkacin bakinsu da addu'an fatan alkhairi ga wannan yaro. Mu ma a nan ɓangaren muna yi mai addu'a Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya ƙara basira, sannan Allah ya ƙara kaifin ƙwaƙwalwa, ya zama na cewa a nan gida Najeriya ake ƙera irin wannan motoci ta silar waɗannan yara, ba har sai mun fita mun je wata ƙasa neman suna ba.